Wannan shine Monash University, wanda take bayar da scholarships mabambanta a kowane academic session ga ɗalibai waɗanda suke neman gurbin karatu a mataki na bachelor's degree ko kuwa master's degree ko kuwa PhD degree a fannonin karatu wanda ya shafi management da kuma social sciences da kuma sciences and technology. A cikin wannan bidiyon zan bayar da detailed information game da wannan jami'a da kuma scholarships na wannan jami'a da yadda ake applying waɗannan scholarships. Kamin mu je ga in detail bayanai game da wannan university, ku tabbatar kun yi subscribing na wannan channel idan ba ku yi ba, sannan za ku iya joining namu through WhatsApp group ko kuwa Telegram group domin samun duk wani update game da scholarship da aka buɗe da kuma yadda ake applying waɗannan scholarships. Link na waɗannan groups za ku samu a cikin description na wannan video. Ita wannan jami'a ta Monash University tana ɗaya daga cikin top 5 universities wanda ke ƙasar Australia. Tana da campuses a ƙasashe mabambanta, daga ciki akwai India, Indonesia, Malaysia da kuma China. Wato idan mutum ya tashi applying na wannan jami'a, yana da damar selecting ɗaya daga cikin waɗannan campus domin karatu a cikin wannan jami'a. Wannan jami'an tana bayar da karatu a mataki na bachelor's degree, master's degree da kuma PhD degree a fannonin karatu wanda ya shafi management, social sciences, technology, engineering da kuma medicine. Wannan jami'an kuma tana bayar da scholarship a kowane academic session. Ma'ana, duk lokacin da aka buɗe admission application na wannan jami'a, mutum zai iya applying scholarship na wannan jami'a. Daga cikin scholarship na Monash University akwai waɗannan guda uku. Na farko shine Monash Higher Achiever Award, wanda wannan yana targeting ɗalibai waɗanda suke neman gurbin shiga wannan university for the first time. Sai kuma akwai Outstanding Achiever Award, wannan ma same thing for targeting new student. Sa'annan akwai Graduate Research Pathway Scholarship, wanda wannan yana targeting waɗanda suke neman gurbin karatu mataki na master's degree ko PhD degree a wannan jami'a. Amma ko dai da benefit da mutum zai samu idan ya yi qualifying wannan scholarship ta Monash University, akwai award na 10,000 Malaysian ringgit. Ma'ana za a ba shi 10,000 Malaysian ringgit a kowane shekara, wato a semester za a ba shi 5,000 ringgit. Wanda idan ka duba annually wannan kuɗi kai converting to Nigerian currency, zai baka around up to 3 million naira annually, wanda mutum zai ringa samu through wannan scholarship, wanda zai iya satisfying tuition fee, accommodation da sauransu. Wannan shine benefit ta Monash University scholarships. Daga cikin takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship ta jami'ar Monash University, akwai O-level certificate da kuma transcript idan kana applying na bachelor's degree kenan. Idan kuma kana applying na master's degree, akwai wato additional document kamar bachelor's degree certificate and transcript. Idan kuma PhD degree ne kake applying, akwai additional document kamar master's degree certificate and transcript. Sannan abu na biyu akwai medium of instruction letter, sannan akwai statement of purpose, sannan akwai letter of recommendations guda biyu, sannan akwai CV, curriculum vitae, sannan akwai international passport da kuma financial statement ko kuwa bank statement. Waɗannan su ne takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship ta jami'ar Monash University. Game da process na applying wannan scholarship ta jami'ar Monash University, da farko waɗannan scholarship ana bayar da su automatically idan mutum ya yi applying na admission. Wanda deadline na applying waɗannan scholarship depend on course da kake applying da kuma lokacin da aka buɗe admission application. Ma'ana duk lokacin da aka buɗe admission application, za ka iya applying waɗannan scholarship through applying admission directly. Link na applying wannan admission akwai a cikin description na wannan video. Wannan shine Monash University. Idan kana buƙatar scholarship application assistant Ko kuwa admission application assistant, za ka iya tuntuɓan team namu na Edu Assisted Direct. Muna da scholarship application service wanda kwararru daga cikin team namu za su taimaka maka applying na wannan scholarship completely da ma wasu scholarship wanda ba wannan ba. Za ka iya tuntuɓar mu through WhatsApp ko Telegram da wannan lambar waya da kake kallo. Sannan za ka iya zuwa kai tsaye through our website www.selar.co/sas. Kada ka manta checking na wannan ebook da muka yi publishing recently mai suna Get Scholarship Abroad Practical Guide, wanda zai ba wa mutum step by step practical guide akan yadda zai shirya ma scholarship application, yadda zai targeting scholarship waɗanda ake bayar da su a large number, da kuma shirya takardu na applying waɗannan scholarship, gane sirrori na applying scholarship da sauransu. Za ka samu link na wannan ebook domin ka yi download a cikin video description, ko za ka iya kiran wannan lambar waya through WhatsApp domin ka samu copy naka.